بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. Yau muna ranar Laraba, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatu a inda muka kwana a jiya, wanda yake muna cikin Suratul Duha, inda Allah maɗaukin sarki ya nuna ɗaukaka da falala da darajoji na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da kafirai suka dinga yi masa izgili, a musamman kafiran Makka wanda suka ƙaryatar da Alƙur'ani, suka ƙaryatar da wanda aka sauka da Alƙur'ani, har aka samu wata jarabawa lokacin da mala'ika Jibrilu ya samu wasu kwanuka ƙidayu, ko dai kwana 15 ko kuma ƙasa da haka, mala'ika Jibrilu bai zo gurin Annabi sallallahu alaihi sallama, wanda Ummu Jamil, mata Abu Lahab, ta zo ta ce, mai yiwa ne shiɗanin nan naka ya riga ya bakka kuma ya ƙi ka, ya rabu da kai, don gana ga wajen kwana 2 bai zo inda kake ba. Tana nihin mala'ika Jibril. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala saukar da wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula. Wannan kamar da yadda bayani ya gabata akan wannan, Allah ya rantsuwa har guda biyu, ya yi rantsuwa da lokacin hantsi da kuma lokacin dare, cewa bai bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ko bai ƙi shi ba. Kuma Allah ce masa lahira ta yi masa daga wannan duniya din, kuma ce da sannu zai masa baiwa har sai ya yarda da baiwar da Allah zai masa. Shi kuma Annabi ya ce, to tun da haka ne ko ni ba zan yarda da ɗaya daga cikin al'umma ta bai zan yana cikin wuta. To a nan muka tsaya, a shi nan ne maganar jawabin rantsuwa ya zamanto ya cika, wanda za mu tashi alam yajidka yatiman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
To yanzu a nan kuma sai Allah ke lissafa ni'imomi iri daban-daban waɗanda yawa manzo sallallahu alaihi wasallama. Allah ce, alam yajidika, ashe bai same ka ba, istifhamu taqrir. Wannan tambaya ce ta tabbatarwa, ai ma'ana Allah ya same ka. Yatiman, kana maraya, bi faqadi abika, da rasa babanka, qabla wiladatika, kafin a haihe ka. Annabi sallallahu alaihi sallama Allah ya haihe shi, ya samar da shi yana maraya, domin ko da ya taho duniya bai tarar da baban shi ba. Shi na sace na qabla wuladatika, ka rasa babanka kafin a haihe ka. Da wanda muke gane kenan maraici yana kasancewa ne wajen rasa uba, mutum yana ƙarami bai balaga ba.
Amma idan ya riga ya balaga, ya hita daga cikin babin maraici. Ashe Allah bai tarar da kai wannan halayya ba. An ce Annabi sallallahu alaihi sallama kayan haihe shi da wata 2, a wata ruwaya an ka ce babansa Abdullahi ya rasu, ko kuma au ba da ko bayanta. Fa'awa, sai Allah ya taro ka, bi an maka, ya taro ka ila ammika, zuwa ga amminka Abi Talibin, shine Abi Talib. Wato sai zamanto Allah ya kawo ka, ya sanya kulawa da kai a ƙarƙashin ɗan uwan mahaifinka wanda yake shaƙiƙi ne na shi Abdullahi mahaifin manzon Allah, wasu ɗaya ubansu ɗaya. Sai Allah ya taro ka zuwa gare shi. Wajadaka dallan, ashe Allah bai tarar da kai baka da shari'a ba, shine dallan nan ba kishiya alhuda ba ne, shari'a, domin jingina wa bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsararre ne kahin annabci, haka nan kuma bayan annabci. Abinda ake ni da waje daga dallan, ya tarar da kai baka da shari'a, amma anta alaihi al'ana, daga abin da kake a kansa yanzu, mina shari'ati, na shari'a, fahada, sai shiryar da kai zuwa ga shari'a, sai baka shari'a. Wannan shine abin da malamai suka ambata, ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi wa ayat. A wasu ruwayoyi an ambata cewa wajadaka dallan, ya tarar da kai a cikin mutane waɗanda aɓatattu, fahada, sai Allah ya shiryar da su ta hanyar zai shi ake nihi. Wato an jingina ɓatan gehensa, amma ana nihin mutanen da Allah ya aiko shi zuwa gare su. Ya tarar da shi a cikin mutane ɓatattu, sai Allah ta'ala ya shirya da mutanen ta hannunsa. Ko kuma wajadaka dallan, ya tarar da kai lokacin da ka ɓata, anil hijirati, ga hijira, fa hadaka ila, sai shiryar da kai hanyar hijira. Wato sadda Annabi kenan zai hita garin Makka zuwa Madina, bai san hanya ba, sai Allah ya nuna masa hanya ya shiryar da shi, ya zama wannan ake nuni. Ko kuma wajadaka dallan, Allah ya tarar da kai mai mantuwa game da sha'aninka, ce insha Allahu. Domin can an ce Yahudu sun zo su yi manzon Allah tambayoyi guda uku, suna son ya faɗa masu cewa yaya ruhi yake, sannan ya ba su labari game da Zulƙarnaini, sannan ya ba su labari game da abin da ya shahi abin ruhi da Zulƙarnaini da kuma Ashabul Kahfi, su ne guda uku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe zan ba ku labari, sai manta bai ce insha Allahu ba. To sai zan kenan sai a ɗauki cewa wajadaka dallan, ya tarar da kai mai mantuwa, ka manta da insha Allahu lokacin da an ka tambaye ka. To sai zan kenan dallan na ana nihi game da wannan. Ko kuma an ce wajadaka dallan, ya tarar da kai wato mai nema ga alƙiblarka, Annabi na neman alƙiblarsa, fahada, sai shirya da shi ga alƙiblarsa. Wannan kamar yadda aka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi sallama yana shauƙi don farkon al'amari a Annabi na fuskanta wajen sallar zuwa masallacin Baitul Maqdisi, masallacin Qudus. Daga baya ne sai Allah ya mai kai da alƙibla ta zuwa ga Ka'aba. A wancan abin nan Annabi ya yi watanni yana fuskantar Baitul Maqdis, amma cikin sallarsa yana sha'awa, yana shauƙi zuwa ga Allah ya mayan mai da alƙibla ta alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim, ita ce Ka'aba. Annabi yana addu'a, har ma Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Hakika mun ga juyi juya fuskarka a cikin sama, kana tadda kai kana addu'a game da Allah ya mayan ma da alƙiblarka alƙiblar kakanka, to za mu juyan maka da alƙibla wadda kai yadda da ita. Sai Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, yanzu sai ka juyar da fuskar ka wajen masallaci mai alhurma. To ya zan wannan shi ake ni da wajadaka dallan. Kenan ad-dalal nan sai zan ma'anarsa nema da su, kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ce game da Annabi Yaquba, innaka lafi dalalikal qadim.
Wato nan da su ‘ya'yan Annabi Yaƙub suka ce ma Annabi Yaƙub, lalle kai kana cikin dalalikal qadim, soyayya ka da daɗawa da kake ga Annabi Yusuf, ba ana nihin bata ba. Wallahu alam. Wa wajadaka a'ilan, kuma ya tarar da kai kana talaka, ai fakiran talaka, fa gana, sai wadatar da kai, ai abana kai wadatar da kai bi ma kanna aka bihi, da wadatar da ya sa maka ta zuciya da shi, minal ganimati, na ganima, wa gairi ha, da waninta. Ko kuma yana cikin talauci, Allah ya wadatar da shi da dukiyar Khadija. Imam Khadija ta taimaka masa matuƙar taimakawa da abin da ta mallaka domin isar da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko masa. To shi yake nihi da cewa ya tarar da shi talaka. Fagana, sai Allah ya wadatar da kai. Ko kuma ishara ne zuwa ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an sanya arzikina a cikin innuwan mashina, wato shine jihadi kenan, ta hanya abin da ake samuwa na ganimar yaƙi. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysal gina an kasaratil ardi walakin gina ginan nafs. Ba shine wadata ba yawan dukiya, sai dai abin da an wadata ita ce wadata zuci. Duk abin da Allah ya baka, ka ji ka gamsu, ka yarda da abin da Allah ya baka, ba za ka yi hangen abin da an ka ba wani ba. To wannan gamsuwa da abin da Allah ya baka da yadda da shi, to wanga shi ake ce ma wadata. Saboda haka so da yawa mutanen da za ka gani an ba mutum dukiya mai yawa, yana da ita, amma kuma bai da wadatar. Mutane suke ganin wadatar, don wadata cikin zuciya Allah ka sa ta. To in ba a sa ma wadata cikin zuciya ba, to wahala ɗaya ce kake ta yi. Mutane suke ganin mawadaci kake, amma ba mawadaci kake ba. To Allah ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka, sai wadatar da shi. To ya lissafa masa waɗannan abubuwa guda uku don ya tunatar da shi kyautatawa zuwa ga waɗannan raunana, saboda shi ya hito cikin wannan yanayi, yana maraya, Allah ya taro shi ga ɗan uwan babansa Abu Talib. Sannan yana talaka, ya zamanto Allah ya wadatar da shi. Sannan baya da shari'a, Allah ya ba shi shari'a. To waɗannan abubuwa ni'imomi ne manya-manya waɗanda Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai Allah ya ce, fa ammal yatima.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Fa ammal yatima, amma maraya, fala taqhar, to kada ka rinjaye shi, bi akhdhi malihi, ka ƙwace dukiya ta, au gairi zalika, ko wani wannan, tunda ka san inda ka hito, kai ma maraya ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka. To maraya ka kula da shi, ka kyautata masa, ka yi duk abin da ya kamata ka yi zuwa gare shi na girmamawa da mutuntawa da jin daɗi zuwa gare shi. Shi yasa ya zo Annabi sallallahu alaihi sallama a cikin hadisi yake cewa, khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi, wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi. Gidan da duk yahi alheri daga cikin musulmi, cikin gidajen musulmi, shine gidan da ya za akwai maraya ana kyautata zuwa gare shi. Mahi munin gida na musulmi, gidan da ya zamanto akwai maraya a cikinsa, ana munana zuwa ga maraya ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kulawa da maraya da kyautata masa, wannan yana daga cikin khairiyya, abin da ke kawo alkhairi ga gida da kuma albarka a cikin gida. Kuma Annabi ya nuni da yatsunsa guda biyu, ya ce, ana wa kafilil yatimi ka hataini fil janna. Ni da wanda ya kula da ɗaukar nauyin maraya kamar yatsun nan guda biyu a cikin aljanna. Kamar yadda na tsakiya ya wuce manuni, Wucewa kaɗan, to haka wanda ya kula da maraya zai zama tare da manzon Allah a cikin aljanna. Wato annabi na gaba, shi ko yana bayansa. Wannan ya nuna a kulawar addinin musulunci ƙwarai game da abin da shahi raunana, musamman ma waɗanda suke marayu, uwayensu sun mutu suna ƙanana, ba wanda ke kulawa da su, ba mai ɗaukar nauyinsu. Wannan ya nuna mana kuma ƙarin inganci da kyawun tsarin shari'a musulunci ga abin da ya shahi haraka waɗanda suke raunana. Sannan kuma duk wanda ya kula da mai rauni, to shi kuma Allah so bayan rayuwa ta Allah zai kula shi ko da iyalinsa, ba za su tozarta ba. Wannan sunna ce ta Allah. To shine Allah ya ce wanda an maraya kakka rinjaye shi ta hanyar ƙwace dukiyarsa. Wa amma sa'ila, amma wanda ya roƙa, ya bijiro ya roƙa saboda buƙata, ba don ya tara dukiya ba, ba don ya mayar da hanyar roƙo hanyar neman arziki ba. A'a, ko da ya roƙa lalle mabuƙaci ne zuwa ga tambayan nan. Fala tanhar, kakka tsawace shi. Ay tazjirhu, kakka tsawace shi, li faqrihi, saboda talaucinsa. Wannan kada wani ya zo ya gabatar maka da buƙata, in dai buƙatar nan ta gaskiya ce, to ya zamanto ka tsawace shi, kar ka yi wannan. Shi yasa ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa roƙo na wata buƙata ba, musamman a haɗa da sunan Allah, face sai annabi ya biya buƙatar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda alkhairinsa da kyautarsa da baiwarsa, akan roƙe shi abu baya da abin, amma ji nauyin cewa babu, sai ce, "Ku je ku ci, ku amsan mana bashi ga wane, in abin ya zo sai mu biya." Wato annabi sallallahu alaihi wasallam mai alheri ne har ga abin da baya da yana yi. Har ma Jibril yake cewa, ka ciyar ya manzon Allah, wala takhsha min zal arshi iqlala, kar ka ji tsoron talauci daga wajen mai al'arshi. In dai kana ciyarwa, to Allah kuma zai kiyaye ka, kuma zai ciyar da kai, zai tsare abin nan naka. To shine yake cewa nan, wanda as-sa'il, wato wanda ya roƙa bisa ga buƙata, to kada ka tsawace shi. Da wannan za mu gane kenan harkar roƙo kashi biyu ce. Akwai roƙo wanda ya zama mutum yana yin shi takassuran, don neman ya tara dukiya ba tare da ya wahala ba. To irin wannan shine abin da shari'a ta haramta, kuma aka nuna cewa wanda ya ɗauki hanyar roƙo ta zaman masa hanyar rayuwa, to zai taho ranar alƙiyama ko tsokan nama babu ga huskarsa, duk ta tafi can wajen roƙo. Kuma wanda duk ya buɗe ƙofa ta roƙo, shi kuma Allah zai buɗe mai ƙofa 1000 ta talauci. Kullum ba zai wadata ba, komai yake samu babu wadata. To kuma za ka ga haka rayuwar take, duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'a ya sa ta a rayuwa ta yi, to za ka ga komai yaka samu babu albarka ciki. Kullum za ka gan shi wahalce. Saboda haka roƙo ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, ba halayya ce ta ƙwarai ba. Amma wanda ya zamanto buƙata ta kama shi ya roƙa, to wannan ya halatta, kamar da ya tabbata a hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa amma bi ni'mati rabbika, amma game da ni'imar da Ubangijinka ya yi maka, alaika, gare ka, bin nubuwati, da annabci, wa gairiha, da waninta, fa haddith, to ka zantas, ai akhbir, ka ba da labari. Wa huzifa damiruhu sallallahu alaihi wasallam fi ba'd al-af'al. An shahe damirin annabi sallallahu alaihi wasallam ga sashen fi'ilai ri'ayatan lil fawasil, don kiyayewa ga ƙarshen ayoyi. Wato ni'imar da Ubangijinka ya maka, to ka zantar, domin faɗin Allah ya maka ni'ima godiya ne ga wannan ni'ima. Kuma faɗin ni'ima halal ne a mutum ya faɗi ni'imar da Allah ya masa in dai yana nihin godiya, kuma wani ya yi koyi da shi, kuma ya amintu ga kai ne, babu ruɗi da zai shige shi ko wani girman kai. Hassan ɗan Aliyu, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, "Iza amilta khairan fa haddith bihi ikhwanaka liyaqtadu bika." Idan ya zamanto ka aikata aiki na alkhairi, to ka ba da labari ga 'yan uwanka cewa ga aikin da kai na alkhairi don su yi koyi da kai. Kuma a wani hadisi ya zo cewa wani mutum yana zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gan shi mai tsumma, ma'ana bai da tufafi masu kyawu. Sai manzon Allah ya ce, "Alaka malun, kana da dukiya?" Ya ce ma wannan mutum. Ƙala na'am, ya ce, "Ina da dukiya."
Faƙala lahu, sai manzon Allah ya ce masa, idza ataka Allahu malan falyara atharahu alayka. In Allah ya baka dukiya, to Allah yana son ga alamar dukiyar nan ga jikinka. Mana in Allah ya baka dukiya kuma sai kuma ka koma da sura ta wanda Allah bai bashi ba, to wannan ba godiya ne ga neman Allah ba. Allah bai son haka ne. Shi yasa ga shari'a aka ce kowane mutum hatta ga sutura tana nuna godiyar ni'imar Allah. Idan Allah ya baka dukiya, ka sa sutura irin ta daidai da kai. Kada ka sa sutura irin ta talakawa da kullum su kaka sawa a gane ka kamar mabukaci kake. Ba a son haka nan. Haka nan shi kuma wanda a talaka baya halatta ya ɗauka suturar da ta hi ƙarhi ne, wadda a ta mawadata, ya ce ita zai sa da ya gwada mutane, wannan nau'i ne na girman kai. A kowane mutum ya sa irin abin da ya dace da shi da matsayinsa. Wannan godiya ce ga ni'imar Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Kuma wani hadisi ya zo cewa Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyakkyawan sifofi ne kuma yana son abu mai kyau, kuma yana son ya ga alamar ni'imarsa ga bawansa da ya masa. To shi na sa nan aka ce in Allah ya maka ni'ima, to ka ba da labarin Allah ya maka ni'ima ɗin. Wannan don godiya ga ni'imar da Allah ya maka, kuma don wani wanda a waninka ya zamanto ya yi koyi da kai ga irin wannan aiki na alheri. So da yawa mutum yake yin aikin alheri shi kaɗai, shi daga shi sai Allah ya sani. Kaga lada ta abin nan. Amma in ya yi shi mutane sun ka jiya sun ka gani, to za ka tarar da wani bai niyyar alherin ba, amma ganin wane ya, to ni ma bari in zabura in yi. To kaga ya zama addalu alal khairi ka fa'ili. Wanda ya nuni ga aikin alkhairi to kamar wanda ya aikata aikin alherin, bayan tashi lada kaga kuma ya samu ƙari bisa ga wancan. To shine Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma ga ni'imar Ubangijinka da ya maka, to ka ba labarin cewa Allah ya maka ni'ima. Ya ba ni dukiya, Allah ya wadata ni, tsakanin Allah ya wadata ni, ina godiya akan wannan. Ko kuma Allah ya baka mulki, ce Allah ya bani mulki, ina godiya akan wannan, kuma ina roƙon Allah ya taimake ni wajen tsayar da adalci da ba kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙinsa. Allah ya baka ilimi, lalle Allah ya bani ilimi mai yawa, alhamdulillah, ina gode ma Allah akan wannan. Allah azurta ni da yaɗa shi da kuma aiki da shi. Da wayannan ni'imomi ne. Na'am. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma. Na'am.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
Suratu Alam Nashrah. Wannan sura ana kiranta Suratu Alam Nashrah. Makiyatun, Allah ya saukar da ita ne Makka ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya thamani ayat. Sura tana da ayoyi guda takwas. Abinda maudu'in sura yake kewaya a kansa, yana magana ne akan shakhsiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin bayakun da Allah ya masa da falala da ni'imomi waɗanda Allah ya masa da haske da ya bashi na imani da kuma ayyuka na gari, sannan ya bashi annabci, ya bashi hiyayi littahi wanda yake ya aiko shi ga dukkan halittar duniya gaba ɗaya, tare da cewa dukkan annaba na gabata manzanni ana aiko su ne zuwa ga mutanen su keɓance. Amma sai Allah ya ce, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira." Ba mu aiko ka ba illa sai gaba ɗaya ga mutane, kana mai albishir, kana mai gargaɗi. To Allah yana magana a cikin wannan sura game da irin waɗannan ni'imomi waɗanda ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sannan wannan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin ɗaga darajar Annabi sallallahu alaihi sallama saman darajar kowane irin mahaluki. Ta kai babin da Allah don ya girmama manzonsa, babu wanda zai yi kiran sallah sai ya ambaci Allah, ya ambaci Annabi Muhammadu. In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sunan Muhammad ya zo. Haka nan in ka zo iƙama sai ka ambace shi. Haka nan kuma duk wani mai huɗuba, huɗuba Juma'a ce ko huɗuba Idi ce ko huɗuba Arfa ce, ko wace huɗuba ce, inda duk an ka ambaci Allah sai an haɗa sunan manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi ko ga tahiya, in mutum ya zo a tahiya, bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duk wannan yana cikin ɗagawa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yi a gare shi. To duka Allah ya ambaci wannan, sannan kuma Allah ya zo da waɗannan bayanai don ya zama sace zuciya da ban hankuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya kasance yana haɗuwa da shi daga ainihin kafiran mutanensa na ƙaryatawa da izgili suke daban-daban. Allah ke gaya wa Annabi, ka yi haƙuri, a bayan duk wannan tsanani da kake haɗuwa da shi na ƙaryata da izgili, to sauƙi zai zo, Allah zai baka nasara. Sai ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. To a wannan lokacin da aya ta sauka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, abshiru qad ja'akumul yusr, ku yi haƙuri, ku yi albishir, sauƙi ya zo muku daga halin da kuke ciki. Lan yaghliba usrun yusrayn, tsanani guda ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. A cikin sura Allah ya ambaci usuru so biyu, ya ambaci yusuru so biyu. To amma shi usuru ɗin da Allah ya ambata aya farko da usuru ɗin da Allah ya ambata aya ta biyu, to duk usuru ɗin guda ne.
Na'am.
Saboda ya zo ma'arifa. A ga ƙa'ida ta Larabci, idan aka ambaci suna sau biyu amma ya zo ma'arifa, to guda ne, har yau guda ne ake nihi. Amma in aka ambace shi nakira, ma'ana ba ma'arifa ba, aka faɗi sau biyu, to wancan da an ka faɗa na farko ba shine na biyun ba. Saboda haka za mu Ƙur'ani ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri, sai ce yusra. To yusra wanga na biyu ba wancan yusra ne na farko ba, amma usuru na farko shine usuru wannan na biyu. Shine manzo Allah ya ce lan yaghliba usrun yusraini, tsanani guda ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Wannan Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya sace zuciyarsa, ya ba sa haƙuri da cewa nasara za ta zo, kuma wannan hali da ya samu kansa shi da sahabbansa na ƙuƙuntawa da ƙuncin rayuwa duka zai gushe, Allah zai ba su nasara. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa bayan ya ƙare da takalifi na kiran mutane zuwa ga addinin Allah, ya kammala wannan, to ya kakkaɓe ga dukkan wasu al'amura, ya fuskanci bauta Allah. Shine ce fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Kamar yadda za mu ji waɗannan bayanai cikin wannan sura mai girma. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak. Ashe ba mu lilwantar da ƙirjinka gare ka ba, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai sharahna, wato mun lilwanta bin nubuwati da annabci wa gairiha da waninta. Ashe ba mu lilwanta maka ƙirjinka ba? Allah ya haskaka shi, Allah ya buɗa shi, kamar yadda ya baka shari'a ita ma mai faɗi, wadda an mai sauƙi, wanda babu wahala a cikinta. Ashe ba mu yi wannan ba? Wannan tambaya, tambaya ce wadda ta tabbatarwa. Ai ma'ana mun yi wannan. Wasu malamai sun ce, cewar da an kai alam nashrah laka sadrak, wannan ishara ne ga hadisin da ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, cewa lokacin manzon Allah yana yaro, yana hannun Halimatu Sa'adiyya, wadda ita ce take renonsa ta shayar da shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mahaifiyar shi ta haihe shi, ba daɗe ba Allah ya karɓi rayuwarta ta rasu. To kuma al'ada ce ta Larabawa sukan ɗauki 'ya'yansu su kai su ƙauyuka wajen shayarwa, Daga baya sai su dawo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan ƙarami, shikenan sai ga mala'ika Jibril ya zo, ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa tare da 'yan yara. Sai suka kama shi, suka kayar da shi ƙasa, suka caga zuciyarsa, aka cire ke zuciyar daga cikin jikinsa, sannan zuciya aka fashe ta, sannan sai aka wanke ta da ruwan Zamzam, sannan sai aka mayar da zuciya, an ka haɗe ta, an ka mayar da ita inda take. Sannan manzon Allah ya tashi. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin zuciyar da aka fita an hitar da wani jini. Sai suka ce, "Haza hazu shaidan minka, wannan rabon shaidan ne a cikin, wato daga gare ka, an cire wannan abin nan." Saboda haka Annabi baya hushi don kansa, sai dai an keta alhorma Ubangiji, ba inda shaidan zai hito ta hanyar manzon Allah, dan ba wannan kafa an daɗe ta. To bayan da aka mayar da zuciya, aka haɗe ta, aka ɗinke, manzon Allah ya taso. 'Yan yara suka yi gida suka ce, Annabi sallallahu alaihi sallama, wato abin nan kamar ya halaka. Suka gaya ma abin nan Halimatu Sa'adiya da kuma 'yan uwanta. To sai suka taho, suka biyo hanya suna neman labari. Kawai sai suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi sallama, launinsa ya canza, ba kamar yadda sun ka saba ganinsa ba. Anas ma da kansa yake cewa, "Ni ina ganin alamar ɗinki ga ƙirjin manzon Allah wanda an kai." To wannan suka ce shine dalilin cewar da ka yi "Alam nashrah laka sadraka", ashe ba mu lilwanta ƙirjinka ba, ma'ana wannan cage ƙirjin da an kai ma zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka fitar da wannan kaso na shaidan daga zuciyarsa. Wa wada'na, ashe ba mu sarayar ba, ai hatatna, ashe ba mu sarayar ba anka gare ka wuzraka, nauyinka, nauyin da a samanka, ashe ba mu kayan ma da shi ba. To shi ma wannan maganar nauyi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kayar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke masa, an yi saɓani game da shi, me ake nihi da shi? Wasu ka ce abin da ake nihi da shi, wato ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ana nihin al'ummarsa. Wato ana nihin zunuban al'ummarsa kafin musuluntarsu. To su ne Allah ke cewa ya kayar gare su ta hanyar da sun ka shigo cikin musulunci. Don haka ba za a riƙe su ba da wannan laihukan, domin musulunci ya yanke abin da na gabace shi. Sai zama nasa wa wada'na, sai muka saraya anka wizraka, wato zunuban al'ummarka, sai muka kayan masu wanda sun ka yi kahin musulunci. Allah ya kayar da waɗannan zunuban sadda sun ka shigo cikin musulunci, domin shi musulunci yana yanke duk abin da ya gabata. Duk abin da ka kai da ka shigo musulunci, to an koma zero, babu sauran wani zunubi tare da kai. To wannan shine abin da wasu malamai suka ambata. Ko kuma sun ce wada'na anka wizrak, wato nauyin annabci da isar da saƙo. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon fara kira ne, to al'amarin na kira zuwa ga hanyar Allah yana tsananta gare shi, har yana cewa, "Ina jin tsoron ba zan tsayu da haƙƙin kira zuwa ga hanyar Allah ba." To sai Allah ya kaya mai da wannan abin da yake ji. Akwai kuma abin da wasu malamai suka ambata cewa abin da ake yi da alwuziru shine khilaful aula. Wato zunubi da ake cewa nan, to ba zunubi ne irin wanga namu ba. A zunubi ne wanda ya zama saɓanin abin da shi ya fi cancanta. Wato abin da in yayi Allah zai zarge shi. Kamar irin abin da ya faru gare shi a lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Munafukai suka zo su da yawa suna neman uzuri cewa gidajenmu al'aura, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Duk manzon Allah ya karɓa. Zahirin su ya ce ya musu izini su je su yi zaman su, ba sai sun hita yaƙi ba. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zarge shi akan wannan. Sai ya ce, "Afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin." Allah ya yahe maka, dan mi kai masu izini?
Kaga wannan shi a ƙarin girmamawa da ɗaukakawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai ce mai kai tsaye don mi kai masa izini ba, sai aka fara gabatar da yahewa, sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yahe maka. Sannan sai aka kawo maganan zargi, lima azinta lahu, don mi kai masa izini. Wannan don ƙara ɗaukakawa ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da an gabatar da zargi kahin yahewa, to za a ji tsoron ma zuciyar manzon Allah tana iya fashewa saboda jin tsoron magana. To amma sai Allah ya gabatar masa da afuwa, ya ce afallahu anka, Allah ya yahe maka. To wannan irin shi, wannan izinin da ya yi, shi ne ake nihi da wuziru. Kamar kuma can sadda ya yi, ya karɓi abin nan, ya karɓi wato fursunonin yaƙi, sadda aka yi yaƙin Badar, bayan da an ka kashe kafiri 70, aka ɗaure kafirai 70 daga shugabannin Ƙuraishawa, Annabi ya nemi shawarar sahabbansa ya ya kamata a yi. Ya yi shawarci babban abokinsa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sannan ya shawarci Sayyidina Umar da Sayyidina Ali, duk kowannensu ya ba da shawara ga yadda ya kamata a yi. Amma Sayyidina Umar ya ce shi kan bai ganin ya dace a karɓi fansa gare su, a abin da ya kamata gaba ɗaya a karkashe su, saboda maƙiya Allah ne, sun yaƙi Allah kuma sun ƙaryatar da manzansa sallallahu alaihi wasallam, don haka bai ganin a karɓi fansa, duk gaba ɗaya a karkashe su. Amma Sayyidina Abubakar ya ce a'a, waɗannan mutane ‘yan uwanka ne ya manzon Allah, kuma makusantanka ne. Mai yiwuwa ne ko su ba su musulunta ba, nan gaba Allah ya fitar da wanda zai musulunta cikin tsatsonsu, wanda zai taimaka ma addini. In ka abin da ka gani ka karɓi fansa. Bayan duk shawarwari sun ƙare, manzon Allah sai karkata ga ra'ayin Sayyidina Abubakar, sai ya karɓi fansa, aka saki waɗannan fursunonin yaƙin. To sai ga aya ta zo ta zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan, cewa ra'ayin Sayyidina Umar shine abin da Allah ya ƙarfafa na cewa abin nan nasu. To irin wannan su ne Allah ke magana da cewa wa wada'na anka wizrak. Haka nan kamar lokacin da Abdullahi ɗan Ummi Maktum ya zo masa, wanda muka karanta baya, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, sadda ya ɗaura huskarsa, ya shagaltu da shugabannin Qurayshawa, yana ƙaunar musulunta su da wasu ga addini. Sai makahon ya zo, shi bai san cewa Annabi ya shagaltu da wannan ba, sai yana faɗin cewa ya Muhammad, ya Rasulallah, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Annabi ya kau da kai gare shi, ya fuskanci wa'annan, don yana kallon in waɗanga manya-manya sun ka shigo addini, to duk kowa zai bi. Sai Annabi bai kula da shi ba. To akan wannan rashin kulawa da wanga makaho mai rauni, sai Allah ya zarge shi akan wannan. Ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ya ɗaura fuska, ya juya masa da fuska, dan ɗaya makaho ya zo masa. To zan irin waɗannan abin gade da ake ce ma hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, kyawawan ayyukan mutanen bayi, nagartattun bayi, waɗanda aka cewa bayi muƙarrabi na makusanta, to kyawawan ayyukansu in aka kwatanta da su matsayin su al'abrar irin annabawa da manzanni, to wancan kyawawan ayyukansu dangane da su waɗanda matsayinsu kamar zunubi ne. To irin shi ne. Amma haƙiƙanin zunubi ba zunubi ba ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsararre ne kahin annabci da kuma bayan annabci. Shine ma'anan wa wada'na anka wizrak. Allazi, wannan, anqadha zahraka, wanda ya nauya yadda bayanka. Wa hadha ka qaulihi ta'ala, wannan kamar cewa da Allah ya ne, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na laihinka. To wannan laihin ba irin wanga laihi namu irin wanda muke yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tsararre ne ga wannan. Wa rafa'na laka zikraka, ko muka ɗaukaka ambatonka gare ka, bi an tuzkara ma'a zikiri, a ambace ka tare da ambatona, fil azani, ga kiran sallah, wal iqamati, da iqama, wat tashahhud, da tahiya, wal khutuba, da khutuba, wa gairiha, da waninta. Duk inda an ka ambace ni sai an ambace ka. Ya tabbata hadisi, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka san Da menene na ɗaga ambatonka? Ya ce, a'a, Allah ya sani. Ya ce, idan an ka ambace ni sai an ambace ka. To wannan shine ɗagawar ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Hassan ibn Sabit yake faɗa ga waƙarsa, yake cewa, wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. Ubangiji ya taro suna annabi zuwa ga sunanai. Da ya taro wannan, ya ce, duk wanda zai kiran sallah ga salloli guda biyar, to sai ya ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu, fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya tsago masa daga sunansa, sai tsago ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma suna cikin sunan Allah, don Allah ya girmama shi. Shi mai al'arshi ana kiransa Mahmud, shi ne Allah. To shi ko wanga manzo, shi ko ana kira ne Muhammad. To Mahmud an tsago shi ne daga Muhammad an tsago shi ne daga Mahmud. Saboda haka Allah ya tsago ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan suna domin Allah ya girmama shi. Wannan shine abin da Hassan yake ambata radiyallahu anhu. Shine ma'anar wa rafa'ana laka zikraka. Fa inna ma'al usri, lalle tare da tsanani, ai ashidda tsanani, yusran akwai sauƙi. Inna ma'al usri, lalle tare da tsanani, yusran akwai sauƙi. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi qasa min al-kuffari shiddatan, ya yi gogayya da tsanani daga kafirai, ya haɗu da izgilinsu da ƙaryatawarsu, hatta da yaƙin Uhudu da aka zo, sai da suka karya haƙoran manzon Allah na sama, jinin manzon Allah ya zuba har ya cika takalminsa. An yi manzon Allah raunuka daban-daban. Manzon Allah ya haɗu tsanani iri-iri. To shine Allah ya ce tare da tsanani sauƙi na nan ta yi. Summa hasala lahul yusru, sannan sauƙi ya tabbata ga manzon Allah bi nasrihi alaihim, Allah ya bashi nasara akan kafirai, ya rinjayar da shi. To shine Allah yake masa albishir game da wannan. Saboda haka musulmi sadda duk ya samu kansa cikin tsanani, to yana bai yanke tsammani ga jinƙayin Allah. Kullum yana hangen lalle sauƙi yana nan tahi. Saboda manzon Allah ya ce lan yaghliba usrun yusraini, wato tsanani guda ba zai rinjaye sauƙi biyu ba. Saboda haka duk halin da muke ciki, abin da ya kamata gare mu ga irin waɗannan cututtuka da muke fuskanta da matsaloli daban-daban waɗanda sun ka addabi duniya gaba ɗai, to magani guda na farko dai mu ƙara komawa zuwa ga Allah, mu ƙara yawaitar da tuba da istighfari da dawowa zuwa ga riƙo da addini, riƙo na gaskiya da riƙon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin yadda ya kamata. Sannan mu ci gaba da addu'o'i na yaye waɗannan abubuwa. Insha Allahu, in aka riƙe waɗannan abubuwa za su gushe, za su zama tarihi, kamar yadda ire-iren waɗannan abubuwa suka yi ta faruwa ga magabata, kuma abin ya gushe ya zama tarihi. Fa iza faragta, idan ka ƙare, wato idan ka ƙare daga ainihin nauyin da Allah ɗora maka na kiran al'umma zuwa ga addini na gaskiya, ko kuma an ce fa iza faragta, in ka ƙare minas salati, daga sallah, fansab, to ka gajiyar da kanka, ka yi ta addu'a bayan sallah ɗin nan, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, shine fansab. Kenan wannan an shar'anta addu'a bayan sallah. Bayan sallah, kamar yadda ake addu'a cikin sallah, haka nan kuma an shar'anta yin addu'a bayan sallah. Ya halatta. Abinda kawai ba a yarda da shi ba, wanda shari'a ba ta yarda ba, shine liman ya zama shi ke yin addu'a, mamu suna cewa amin, su ba addu'a suka yi ba. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Kuma abin da ya kawo shari'a ba ta yarda da wannan ba, ko cikin sharhin risala a cikin Samar Dani, a cikin, ina jin babin imama, ya kawo wannan. Aka ce dalilin da ya sa ba a son haka nan, saboda kada liman zuciya ta yi ta gwada mai cewa shi tsalkakakke na, kuma shi ɗaya ka iya addu'a a amsa.
Sai ya zamanto girman kai ya shige shi, ya ɗora ji da kansa. Shi yasa shari'a ta ce a'a, to kada a yi wannan. Sai dai aka ƙara sallah, kowa ya yi ma kansa addu'a. Wanda bai iya ba sai ya je makaranta ya koyi yadda ake yin addu'a. Amma dai liman ya jagoranci mutane, wannan an hana. Kuma shine abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ƙara tabbatarwa a cikin Ihya'us Sunna da kuma Bayanul Bida'i nashi da sauran su littattafai, cewa ba a yin haka nan. Amma addu'a bayan sallah ya halatta a yi addu'a bayan sallah. Wa ila rabbika farghab, kuma ka yi kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, ai tadarra, ka ƙanƙantar da kanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine mai isan maka ga dukan al'amuranka, shine mai taimakonka, shine mai rinjaye da kai akan dukkan maƙiyanka. Kuma insha Allah ina jin a nan ya kamata mu dakata ga wannan karatu kusan na wannan shekara, insha Allah ta'ala. Don haka za mu rufe da ƙarshen wannan sura mai girma. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladarsa.
Akwai sauran minti 10 sha
Saboda haka, insha Allah, za mu tsaya a nan, sai kuma Allah ya nuna muna shekara mai zuwa. Kahin mu rufe, akwai bayanai da ya kamata mu rufe da su na wannan karatu, insha Allah ta'ala. Na farko, kira zuwa ga 'yan uwa musulmi akan ƙara jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Wannan ita ce wasiyar da Allah ya wa al'ummomin da na gabata kafin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce: "Wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Hakika mun yi wasici ga waɗannan da muka baiwa littafi kahin ku da ku kanku al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama na cewa ku ji tsoron Allah. Wannan shine wasiyar Allah ga dukkan bayinsa. Abinda ake ce ma tsoron Allah, duk abin da Allah ya umurce ka, to ka je ka aikata abin. Ka san hikimar yin abin ko baka sani ba, Allah ne da ya halice ka ya ce ka yi, to kawai je ka aikata. Wannan shi ake ce ma takawa. Abinda Allah ya hana ka, to ka bar wannan abin. To akwai buƙata ga al'umma mu jaddada imaninmu da takawanmu, wato na hanyar bin dokokin Allah ga duk abin da ya shahi rayuwa. Wannan tun daga abin da ya shahi salloli har zuwa ga abin da ya shahi wankan janaba, wankan haila, azumma, aikin hajji da dai sauransu. Wajibi ne mu kiyaye dokokin Allah akan wannan. Abu na biyu, wajibi ne wato mu tashi tsaye akan sha'anin neman ilimi. Neman ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi, namiji ne ko mace ne. Wajibi ne kowa tashi tsaye kawar ma kansa da jahilci, ya san ya yake bauta ma Allah. Wajibi ne mutum ya san haka, domin ya bauta ma Allah akan basira, akan ilimi. Duk ibadar da mutum ya yi ba bisa ga ilimi ba, to wannan ibada ba ibada ba ce kuma ba abin karɓa ba ce. Shi ya sa Mallam Abdullahi Ɗan Fodiyo a cikin littafinsa Minanul Mannani yake cewa, "Al-ilmu bittifaqihim ussul amal, fala yasihu ma amilna bil jahal." Ilimi ga dukkan haɗuwan malamai shine foundation na aiki, shine asali, asas na aiki. Duk abin da muka aikata ba da ilimi ba, to wannan bai inganta ba. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya tashi tsaye ya nemi ilimi. Musamman iyaye, akwai nauyi a kansu na abin da ya shahi yara. So da yawa sai mu ba da ƙarfi ga abin da ya shahi ilimi na zamani fiye da ilimi na addini. Mutum zai kai ɗan shi makaranta Yana iya ba da kuɗi ko nawa zai kashewa akan yaro ne ya san ilimin zamani, ilimin boko. Amma makaranta ta addini bai iya ba da tallafin da ya kamata domin yaron sai iya karatun Ƙur'ani, ya san sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, na sha ba da wannan misali. So da yawa mu nan a yankinmu sai ka tarar da babu makarantar da aka cewa ga tam ana biyan naira 10,000 akan abin da ya shafi harkar addini ga tam. Amma kana iya samun makarantar da ake biyan 50,000, 100,000, har fiye da haka ga abin da ya shafi boko. Mafi yawan makarantun islamiyya da na allo, kai akwai inda ma wani ko biya ba, sai dai an ka zo za a yi mai rubutu a ce ya kawo na rubutu. Amma sai ka tarar da irin wannan uba ko mahaifiya sun kasa ba da abin da zai zama taimaka ga ilimin 'ya'yansu. In misali an ce makaranta ana biyan naira 200 ko 500, da an ce wata ya yi, shi kenan sai a ce su yi zamansu. Karatun kenan ashe ba don Allah aka yi ne ba. Amma can bai kula da wannan, komi ake sayawa yana iya sayarwa don ɗaya yaro ne ya abin nan. Wanda yake kai ka sani Allah bai halicci mutum da aljani ba sai don bautarsa. Kuma da ka koma ga Allah, Allah addinin ka zai tambaye ka. Wannan ilimi na zamani ilimi ne na sana'a, ilimi ne na neman duniya da abin da za ka abin ganka, ka gyara rayuwarka. Idan niyyarka ta kyautata sai ya koma ibada. Amma dai ilimin addini shine farko. To akwai buƙata zuwa ga uwaye su ba da kulawa ta musamman game da ilimin 'ya'yansu, wato na addini, kahin ilimi wanda ya shahi na zamani. Mu yi iya ƙoƙarinmu ta wannan hauji. Abu na uku, la'akari ga irin yanayin da muka samu kanmu a wannan shekara, wanda ba mu san haka ba, ba mu yi tunanin haka ba. Allah bar ma kai ne sani, wannan jaraba ta fuskanci duniya gaba ɗaya ta matsalar wannan annoba ta corona. An samu matsala duk wuraren da ake tafsiri, mafi yawa ba a gudanar da tafsiri ba a cikin wannan ƙasa tamu. Ba ma wannan ba, abin ya shahi hatta da umra da ake taya shekara duk a cikin Ramadan, aka ce gaba ɗaya an dakatar, harami ya zama tsit. In ka kalla, in kana da imani sai ka yi ƙwalla, baka san sanda za ka yi kuka ba, irin yadda aka mayar da masallatai ba kowa a cikinsu. Abinda nake son in ce a nan shine, mu a nan a wannan ƙasa tamu akwai buƙatar kowane ma'abucin haƙƙi a bashi haƙƙinsa, kowane ma'abucin matsayi a bashi matsayinsa, kamar yadda ake cewa a masu ilimi na kiwon lafiya a saurare su, a saurari shawarwarinsu, kuma a yi aiki da wannan don cimma manufar da ake son a cimma. To haka yana da kyau su kuma abin da ya shahi addini, to a dawo ga ma'abuta addini na su ne malamai. Ma'ana duk matsalar da ta taso irin wannan ko makamanciyarta, to akwai buƙatar gwamnatoci masu mulki, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni har zuwa sarakuna, wajibi ne ya zamanto sun kira malamai waɗanda an masana game da irin wannan matsala, a kira su, a zauna da su, a ce mi a shawara, a saurare su. Ko don Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya umarni a yi ɗa'a gare shi, a yi ɗa'a ga manzon Allah, sai ce: "Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah da kuma ma'abuta al'amari daga cikinku. Mafi yawan malaman tafsiri sun ta zuwa ga cewa ulil amri minkum su ne malamai, da su ne suke aza mutane ga hanyar da ta dace da wadda bata dace ba. To za mu kalli irin yadda abubuwa suka gudana, misali a cikin wannan ƙasa, ba a yi amfani da wannan ba. Kuma shi yasa aka samu saɓani da cin karo da juna tsakanin almajirai, wanda ke nuna ba a ba ma'abuta haƙƙi haƙƙi ba. To yana da kyau duk irin wannan matsala in ta taso a kowane lokaci ne, shugabanni su Allah ba jagoranci, kuma baka jagoranci ba shi ke nuna cewa ka hi kowa ba. Akwai waɗansu da dama waɗanda sun hika matsayi, sun hika daraja a wurin Allah, amma Allah bai ba su ya bayar baka. To kai jarabawa ce Allah ya aza maka. To dole ne ka yi aiki da basirar da Allah ya baka, sannan ka san akwai waɗansu da Allah ya ba wata baiwa, waɗanda yake akwai haƙƙin ka kira su, ka zaunar da su, su jagorance ka ga al'amura. To wannan yana da kyau ya zamanto idan wannan ya faru, To ya zamanto ana tunkara waɗanda suke ma'abuta sani ne ga al'amari kafin a zartar da wani hukunci a kansa. Daga ƙarshe, muna kira zuwa ga waɗanda suke masu hali, waɗanda suke taimaka su ci gaba da taimako kamar yadda suka saba. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sakanka musu da mafificin alkhairi akan abin da suke yi. Waɗanda kuma ba su yi, wajibi ne su kula da taimakawa. Abinda amfanin dukiya Allah ya baka ita shine ka sarrafa ta yadda Allah ya ce. Dukiya ba ita ce abin yabo ba, a'a, aikin da za a yi da ita shine daraja, shine ɗaukakar. Idan Allah ya baka baka yi amfani da ita ba, ba ta da wani amfani. Domin ga Ƙaruna ya tara dukiya amma kuma ba ta yi amfani gare shi ba. Daga ƙarshe Allah ya halakar da shi ta hanyar sa ƙasa ta jaye shi, yana can yana tafiya cikin ƙasa. Dukiya ba ta wadatar da shi ba. Saboda haka a rinka taimakawa zuwa ga ayyuka na gargari da abin da Allah ya baka na ainihin dukiya. Abu na abin da kuma mu yi la'akari da mutane da dama waɗanda muke tare da su shekara da shekaru, waɗansu abokai ne, waɗansu uwaye ne, waɗansu kakanni ne. Wasu sun ga azumin da ya gabata, amma azumin da ya taho na bana Allah bai gwada musu ba. Wasu kuma an fara da su amma ba ƙare da su ba. To wannan sha'ani ne na rayuwa. Ita rayuwa tana da iyaka, kuma Allah shi ya san kowanne lokacinsa. Amma mu rinƙa sa tunanin ita mutuwa a cikin zuciya, cewa bayan wannan rayuwa fa akwai mutuwa wadda a ta yi. Wannan zai ƙara taimaka maka ga ƙara kyautatar da ayyukanka da kuma ƙara tuba da komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da ƙarshe muna roƙon Allah waɗanda suka taimaka a wajen wannan aiki na sadar da wannan saƙo, ko da dukiyarsu, ko da iliminsu, ko da ƙarfinsu, ko ta wani hauji, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Akwai wanda ya ɗauki nauyin sa wannan karatu da ake yi, duk da baya da buƙata a ambaci sunansa, ya ce ya yi wannan abu saboda Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya da dukkan buƙatocinsa na alkhairi, kuma ya yawaitar mu da ire-irensu, ya sa kuma domin sa suke yi. Akwai bayin Allah da dama waɗanda Allah ya hore ma abin hannunsu suka taimaki al'umma daban-daban ta kowane hauji. Allah muna roƙonka, Allah ka saka musu da alkhairi, kuma Allah ka ƙara ma dukiyarsu albarka, ka yawaita muna irinsu a cikin wannan gari da kuma duniya baki ɗaya. Kuma Allah ka tsarkake niyoyinsu, kuma Allah ka tsare gidajensu, kuma ka sanya bayansu ta zama mai kyau. Daga ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayinsa da yake gafarta ma, yake 'yanta cikin wannan wata mai albarka, Allah ka sa muna cikinsu. Allah ka yahe muna, Allah ka gafarta muna, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah, duk yadda sha'anin wannan rayuwa ya rikita, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka yi mana ƙarshen ƙwarai. Allah ka tsare mu daga hushinka da azabarka. Allah ka tsare mu daga shiga wuta ko da ƙyauta idaniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.